To fa, wata sabuwa, rikici ya ƙara ɗaukar zafi tsakanin 'yan Kwankwasiyya da kuma 'yan ɓangaren Abba Gida Gida a kan wani faifan bidiyo da Tima Cool ta saka tare da mutanenta. Wannan faifan bidiyo da suka saka suna ɗaga kamfai ya tada hankalin jama'a matuƙa, wanda mutane da dama suka fito suna sukar wa'innan mutane, wasu ma suka fito suna zagin su, saboda ko da wane lokaci su dai 'ya'ya mata an san su da kunya, sannan kuma an san su da tausayi, wanda da dama za ka ga ko irin wannan harkar ta'addanci da ake a ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci za ka ga an fi kama maza da irin wannan harka na ta'addanci, mata ba a cika samun su da irin waɗannan abubuwa ba. Sai dai wannan karan, kamar yadda ake cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba, inda aka ga Tima Cool a matsayinta na babban mace, ita ba yarinya ƙarama ba, wanda da jama'a da dama suna cewa ma lallai tana da 'ya'ya, amma kuma ta zo ta irin wannan abun kunya a kafafen sada zumunta. Wanda kuma bayan 'yan uwa al'umma musulmai sun fito sun ba ta shawara cewar wannan abu da take yi fa lalle ba abu ne na daidai ba, ya kamata a ce ta canza shi, ko kuma ta fito ta yi bidiyo ta ba al'umman musulmai haƙuri, inda kuma ta nuna cewar kwata-kwata ita wannan abu da ta yi shi fa ba ta yi nadama akan yin wannan abu da ta yi ba. Inda ta nuna cewar lallai ba gudu ba ja da baya, duk wanda zai fito ya taɓa gwamnan jihar Kano, to lallai su ma za su fito su taɓa shi, sannan kuma za su maida mishi martani daidai da abin da ya yi musu. Duk da dai ita Tima Cool dama kowa san cewar lallai shahararra ce, 'yan ɓangaren Kwankwasiya ce, to amma kuma wannan karan ba wani abu ne ya jawo wannan matsalar ba, tunda aka samu rabuwa tsakanin shi gwamnan jihar Kano da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, lallai shi ne ya kawo wannan babban matsalar. Kuma irin wannan matsala na 'yan siyasa, duk wanda ya ce zai shiga cikinta, to lallai a ƙarshe shi ne fa zai ji kunya, ba wai 'yan siyasan nan ne za su ji kunya ba. Domin idan ba ku manta ba, shi kan shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lallai irin haka ta taɓa faruwa tsakanin shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, inda shi ma baccin Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya masa ya samu mulki a jihar Kano. Haka ya zo ya mishi wannan butulci, inda ya koma jam'iyyar APC mai mulki, wanda kuma a wannan lokaci shi ma aka fito aka dinga rigima tsakanin shi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan ya zo ya wuce, duk da haka ya zo ya ɗauko gwamnan Kano na yanzu Abba Gida Gida, ya ɗaga hannunsa, Kanawa suka zaɓe shi, wanda shi ma da ya zo sai mishi irin wannan mutuncin. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana inda yake cewa "Abba tsaya da ƙafarka" a cikin wata waƙa da a wannan lokaci gwamnan Kano Abba Gida Gida ya fito ya nuna cewar lallai shi ba zai iya yin butulci ba, kuma su Kanawa ba a san su da yi ma iyayen gidansu butulci ba. To amma kuma sai gashi a ƙarshe ya zo ya yi abin da ya faɗa cewar ba zai iya aikatawa ba, sai gashi kuma ya aikata, wanda kuma har ya jawo wani cece kuce. Sai dai a yanzu za mu sa muku wani faifan bidiyo inda wata yarinya wadda ake kira da Maryam Gombe, inda ta fito ta ci mutuncin Tima Cool da kuma mutanenta wanda suka zo suka yi wannan abu na wulaƙanta madugun Kwankwasiya a wannan lokaci. Ga dai cikakken bidiyon, ku kalla.
Kamfai dai shi uwarki ta sa ta rufe tsiraicinta, kamfai shi kakarki ta sa ta rufe tsiraicinta, kamfai shi kike sawa kike rufe tsiraicinki, kamfai shi ƴaƴanki suke sawa suke rufe tsiraicin su idan kina da ƴaƴan kenan. Kamfai shi danginki mata suka sa suka rufe tsiraicin su idan kina da dangi mata. Kamfai shi ƙanwar uwarki da yayar uwarki da uwar uwarki da uwar ubanki suka sa suka rufe tsiraicin su. Amma a yau saboda ke kin zama cikakkiyar iska, ki nuna ma duniya ke cikakkiyar tasha ce. Yau da ke ake ɗaga kamfai a matsayinki na babban mace ba yarinya ba. To kin ɗaga kamfan mamanki a titi. Kin ɗaga kamfan maman babanki a titi, ma'ana kakarki kenan. Wai ku matasan Kano, ina maganan da na gaya muku jiya don ubanku? Ku ba kwa jin ban ce muku duk macen da aka ba mu kuɗi ta fita taron matar Tinubu ku ci ubanta ba ku zane ta? Ina huɗubar da na buku? Ina umarnin da na baku jiya ba ku yi aiki da shi ba ko? Wai har ke ba yarinya karama ba, kina babban mace, ya subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ki zo kina ɗaga kamfai, wai ga kamfan sola, to kin ɗaga kamfan mamanki.
Ai min sharing ɗin bidiyon nan ya kai zuwa ga wannan tsohuwar tsinanniyar ƴar kwaltar. Kin ɗaga kamfan mamanki. Ai wannan cin mutunci ne ga mata banza ballagaza ƴar tasha jaka wadda bata san me take yi ba. Akwai mazan da ba su sanya style ɗin kamfai yake ba, kin kawo shi midiya sun gani. Wawiya daƙiƙiya, inda kin san darajar kamfan mamanki da ba za ki zo ki ɗaga kamfai a duniya ba. Da kin san darajar kamfan kakarki, ma'ana maman babanki ko kuma uwar uwarki, da ba za ki zo ki ɗaga kamfai a midiya ba. Da kin san darajar kamfai, tsiraicin da yake rufe miki, da ba ki zo kika ɗaga shi a duniya ba. Da yake yar tasha ce ke, daƙiƙiya ce, ballagaza ce, karfiya ce, kin zo kin ɗaga kamfai a to da kika ɗaga kamfan, me matar Tinubu ta baki? Aljanna ta baki ko kuɗin kujera ta biya miki? Duniya ta baki ko kuma me ta baki? Wawuya, karfiya, ƙazamiya, akan kuɗin da bai wuce ki je ki ci abinci ki sa data sun ƙare ba, ki zo wai ki ɗauko kamfai kina nuna ma duniya wai ga kamfan sula. To kin ɗaga kamfan mamanki. Kin ji ba na ce kin ɗaga kamfan mamanki. Ku wai me yasa Kanawa duk wani jahilci da daƙiƙanci akan ku ake fara gani? Me yasa yawanci Kano ba ku da ilimi? Siyasa ta toshe muku ƙwaƙwalwa, kun zama sai ka ce dabbobi. Siyasa ta manta ku, ta sa ku kun manta da al'adun Hausa. Siyasa ta manta ta sa ku kun manta da addini gaba ɗaya, kun zama daƙiƙai, kun zama jahilai. Yau Kano ba abin da na rantse da Allah, Kano yadda kuka ɗauki siyasa da haka kuka riƙe addini, da duk rabi da kwatan ku 'yan aljanna ne. Siyasa ta rufe muku ido, kun zama kamar maguza, kun yi asara wallahi.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.